Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Wace Ce Ni, kashi na 23. A ƙarshen kashi na 22 mun tsaya ne a inda Adawiya ta farka daga baccin da ya ɗauke ta bayan an ɗaura mata ruwa a asibitin da likita ya ce tana ɗauke da ciki, inda ta farka ta ga Baba a gefenta. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sake kallon likita ya ce mishi, tunda ta farka a sake yin scanning ɗin. Nan da nan likita ya bi umarnin da aka bashi, ya ce, ga shi nan yallaɓai, mutum ne ka gan shi, in kana son ganin mace ne ko namiji ma za mu iya dubawa. Baba ya maza ya ce, a'a, ba abin da na zo gani kenan ba, mun gode. Shi ne mafifici mai baiwa, shi ne wanda ba a ɗeba tsammani daga samun alherin shi. Umma ta yi ajiyar zuciya mai ƙarfi ta ce, haka ne. Ya ƙara juyawa wurinta ya ce, iko sai Allah, wa ya ga min Zuwaira riƙe da ɗan? Umma ta yi murmushi tun bayan kukan da ta yi ta yi, ta ce, a'a, menene daban? Sauran 'ya'yan da na yi ta ɗauka fa? Ya yi murmushi ya ce, mm mm dai Zuwaira. Ya sake mai da hankali wurin likita ya ce mishi, sallame ta su koma gida, za a kula da ita. Kai kuma in ka tashi sai ka biyo ka karɓi goron albishirinka. Ya ce to, ya yi godiya tun kafin ya san me za a bashi. Mun dawo gida, likitan da ya ganni a asibiti kuma shi ne wanda ya ci gaba da zuwa gida yana duba ni saboda irin alherin da Baba ya mishi. Magunguna ya rinƙa bayarwa tare da shawarwari kan irin abincin da ya dace in rinƙa ci saboda ƙurarrajin da ke damuna. Nan da nan na samu ƙarfin jikina saboda na fara rabuwa da yunwa. Kankace menene wannan kuma sai ga cikina ya kama motsi akai-akai. Ba zan iya kwatanta farin cikin Umma ba a wannan lokacin, ba zan iya cewa ga halin da take ciki ba. Duk da Umma ƙarama tana gidan ba ta san me ke faruwa ba, abin da ta sani dai kawai shine ba ni da lafiya. Gashi kuma Umma ta yi sa'a, Baba ya ce kowa ya kama bakin shi ya yi shiru, baya so a yi ta yawo da maganar. Sai dai kashedin da Baba ya yi bai hana Umma yin waya ta shaida wa Umma amarya abin da ake ciki ba. Sati 2 cif da tafiyar su Yaya Almu sai ga su sun dawo, a gida suka sauka don isowar dare suka yi. Daga shi har Lailatu da Rabi'atu sun yi shar gwanin sha'awa da su, kai ka ce ba asibiti suka je ba. Daga batun amarci suka dawo, sai dai ganina da Yaya Almu ya yi a gida ya yi matuƙar ɓata mishi rai, kasa ɓoye ɓacin ran shi ya yi, don kuwa ko tafiya masaukinsu da aka ba su shi da Lailatu bai je ba. Ya zauna gaban Umma yana tambayar ta abin da ya sa ake keta mishi haddin gidan shi. Umma ta kalle shi cikin nutsuwa ta ce mishi, to baban gida sai ka haƙuri. Ni ma kira na kawai Alhaji ya yi ya ce min in zo in kai Adawiya asibiti ba ta da lafiya. Cikin daren ranan muka hallara a gaban Baba saboda Yaya Almu ya tubure ya ce bai yadda da gatan da ake yi min ba, wanda yake bani damar wulaƙanta shi, don me shi ba za a gaya mishi bani da lafiya ba, sai bayan ya bar gida za a faɗa a gida. In ba raini da wulaƙanci ba, me zai sa in yi haka? In banda na san ina da waɗanda suka tsaya min. Yaya Junaidu shi ma ya shigo saboda kiran da aka yi mishi, don Yaya Almu ya ce yana son magana da shi. A fusace ya kalle shi ya ce mishi, kai kake ɗaurewa Rabi gindi kan duk wani abin da take yi min. Kana shiga cikin harkokin iyalina da yawa. A wurinka ta samu kuɗaɗen da ta sai gida har ta samu tashi ta bar ɗakinta ta koma can da taimakonka ta yi hakan. Ta yi min rashin kunyar da ya sa na hana ta zuwa biki Katagum. Sai da ka nuna min rashin jin daɗinka kan hakan, ka ce ban yi mata adalci ba. Na hana ta zuwa cikin dangi, yanzu kuma ka shiga gidana ba da izinina ba, ka je ka fito da ita ba tare da ka nemi izinina ba, kuma baka samu lokacin da ka yi waya ka gaya min abin da ake ciki ba. To ya ishe ka haka, na san duk ƙoƙarinka bai wuce wai kai ka nuna min kai kawunta ba ne. Kan ya ƙarasa maganar da zai faɗa, Yaya Junaidu ya katse maganar tashi ta hanyar ce mishi, gyara maganarka da ka yi. Ta ce min wai kawu. Fusatar Yaya Almu ta yi yawa, tamkar dai ya mance a gaban Baba suke, sai ya ce mishi, an ce maka wai kawu, ni ina yi maka abin da kake yi min ne? Ko kai ba ka da matsala ne a gidanka? Yaya Junaidu ya ce mishi, ina da ita.
Ya ɗago ido ya kalli Baba cikin nutsuwa da girmamawa ya ce mishi, "Baba, Mustapha ya yi min rashin kunya, na ce min wai ni kawu da ya yi." Baba ya ce, "Rashin kunya mai girma kuwa, don ya kamata ya fi kowa sanin cewa kai ɗin ba wai ba ne, tunda ya san uwarta ce ta sha nono ta bar maka. Don haka tunda ka nemi ya janye maganar shi ya ƙi, to ni na san kai ba wai ba ne a wurin uwata. Shi ya sa ma nake shugabantar da kai akan dukkan al'amuranta. Ni ma kuma ba zan yarda ya mai da kai wai ba, don ka wuce wai ɗin." Yaya Almu ya yi maza ya ce, "To ka yi haƙuri Baba, na janye maganar tawa. Raina ne ya ɓaci da irin abin da Junaidu yake yi min." Baba ya ce, "Eh, ai na san ranka ne ya ɓaci, shi ya sa ka yi mishi rashin kunya a gabana. Ya kuma nemi ka janye rashin kunyar taka. Ka ƙi, saboda haka zan koya maka yadda za ka rinƙa yin magana da shi nan gaba ko ranka ya ɓaci, saboda Junaidu sirikinka ne. Kai Junaidu." Yaya Junaidu ya yi maza ya ce, "Na'am Baba." Baba ya ce mishi, "Ka ɗauki uwata ka tafi da ita gidanka. Ku je can ku zauna, ran da Lamiɗo ya gane kai ɗin kawunta ne da gaske ba kawun wai ba, sai ka mayar mishi da ita gidan shi." Umma ta yi maza ta ce, "A'a Alhaji, kar ka yi irin wannan hukuncin a tsakaninsu. Shi Lamiɗo ya bai wa Junaidu haƙuri kawai, ya ɗauki matar shi gobe su tafi gida." Baba ya ce ba za ta bi shi ba. Har da laifinki a cikin rashin kunyar da ya yi wa Junaidu. A gabana ya kira shi wai. Junaidu wai ne? A haka Umma tana kuka Baba ya zartar da hukunci in bi Yaya Junaidu gidan shi. Ni kam na yi matuƙar yin murna da hakan saboda na riga na gaji da Yaya Almu da matar shi. Ko da dai a yanzu na daina jin zafinta da nake ji a zuciyata game da su, to amma kuma ina buƙatar nima in ɓoye musu cikin da nake da shi, kamar yadda shi ma Baba ya ce bai son a baza labarin cikin, ya fi so kawai a bar shi ya fito da kanshi a gani. Ina zaune gidan Yaya Junaidu, daga shi har Anty Rahama ji suke da ni kamar za su kashe ni saboda tarairayata da suke yi. Ga kuma 'ya'yansu da suke matuƙar ɗebe min kewa waɗanda na yi matuƙar shaƙuwa da su, nake kuma son su kamar me. Na yi matuƙar sakewa a gidan Yaya Junaidu, so 10 shi ma in ya shigo gidan, so 10 kuma zai tambayi Anty Rahama ina Adawiya take. Ta ci abinci kuwa? Ta sha maganinta? Nan da nan na dawo cikin hayyacina, na samu lafiya da kwanciyar hankali. A dalilin na rabu da ɓacin rai, ga shi nan babu mai ƙuntata min. Yaya Almu kuwa ya zo gidan nan ya fi so 10 don su yi magana ta da Yaya Junaidu. Shi kuwa Yaya Junaidu ya ƙi yadda su yi maganar. Sai su yi hirarsu su gama, in ya kawo mishi zance na sai ya ce mishi mu bar wannan maganar tukunna. Sai ka gane ni ɗin ba wai ba ne. Yaya Almu ya ce, "Haba Junaidu, na ce ka yi haƙuri kan abin da ya faru, ba zan sake ce maka kawun wai ba. Ka taimake ni ka bar ni in tafi da matata Junaidu." Yaya Almu ya yi shiru yana sauraron Yaya Junaidu ya ce mishi, "To zan bi shi mu tafi." Sai kawai ya ji ya ce mishi, "To ka je sai na duba tukunna." Abin ya yi matuƙar ɓata mishi rai ya ce, "Amma kai ka san babu gaskiya da adalci a cikin al'amarin nan naka, Junaidu. Me na yi da zafi haka da za ka goyi bayan wannan abin da ake yi min? Me na yi wa Rabi wanda ba a taɓa yi wa wata ba? Ka fi ni adalcin aure ne?" Yaya Junaidu ya ce, "To ka dai kama bakinka." Yana faɗin haka Yaya Almu ya miƙe ya bar gidan. Kwana 5 bayan nan sai ga aike daga gidan Baba wai maza-maza mu je ana neman Yaya Junaidu da ni. Lokacin nan kuwa kwana na 40 cif a gidan Yaya Junaidu. Na yi mulmul, na yi gwanin sha'awa, na yi kyau har ba a magana. Na mai da jikina na murje, na yi fes da ni, ga shi na yi ‘yar ƙiba mai ban sha'awa. Mun isa gida muka samu Baban Tudu, ashe shi ne ya zo ya yi aiken. Muna shiga falo ya gan mu ya fara yin magana, "An ce maka kawun wai Junaidu, ni kuma na ce maka kawun banza, kawun wofi. In ba kawun banza ba, wa ke shiga gidan aure ya fito da ‘yar shi? Wannan yarinyar ce mara lafiya, ja'ira mara kunya, mara jin magana, kina wani zazzara ido kamar an shaƙe ki, kin samu ana ɗaure miki gindi kina yi wa Babangida rashin mutunci? A kan shi aka fara yin mata biyu, me yake yi miki? Kar ya ƙara aure? Wannan shi ne dai laifin nashi, in ban da shi kuma ban ga abin da ya yi muku ba. Kai Junaidu, ka fita daga idona, ka fita daga goyon bayan Adawiya da kake yi tana yi wa mijinta rashin mutunci. Wannan ai abin kunya ne ma kake yi.
Don me za ka riƙe mishi matar shi? Maza maza ka mai da Adawiya ɗakinta. Yaya Junaidu ya amsa mishi ya kuma ba shi haƙuri. Ni ma aka sallame ni na koma ɗakin Ummana. Akan zan shirya in bi Yaya Almu mu tafi tare, saboda har yanzu Umman tana nan, dan Baba ya ce ba za ta koma gida ba, za ta zauna nan tana kula da lafiyata. Sai na koma ɗakina tukunna. Ita ma za ta soma canje-canje da su Umma. Yanzu canjin yana tsakanin Umma amarya ne da Umma ƙarama. Ina cikin zaman sauraron Yaya Almu, ban san yadda aka yi ba, sai kawai na ji an ce ya tafi ba tare da ya yi sallama da kowa ba. Tun daga nan ban sake komawa gidan Yaya Junaidu ba. Ina zaune a gida daga Baba har Umma ji da ni suke yi kamar za su lashe ni. Ga ni kuma wannan karan Umma amarya ma ta zo tana nan, kullum da safe take aiko min da abin karyawa wanda take shirya min da kanta. Sai dai a yanzu duk halin da nake ciki na kwanciyar hankali, tunanina ya koma kan mijina, na gaji da ganin abin da ake yi mishi. Kullum ya zo gidan sai ran shi ya ɓaci, so yake yi in koma ɗakina, Baba ya hana. Ni ma a yanzu na fi son ɗakin nawa. Yaya Almu mijina ne da muke matuƙar son juna, ni da shi. Mafi yawancin abin da ya rinƙa shiga tsakanina da shi a baya daga matsalar rashin haihuwa ne, a yanzu bana tare da wannan matsalar, ciki ne da ni har na tsawon watanni 8 har da wasu Bana jin haushin kowa, ji nake tamkar ba zan sake ɓacin rai ba a duniya. Tunda babbar matsalata an riga an yaye min ita, a yanzu babu abin da nake sha'awa irin a ce na zauna kusa da Yaya Almu, na yaye mishi cikin da ke tare da ni wanda nake ta faman ɓoyewa cikin manyan riguna ya gani. In ga irin nashi farin cikin da zai yi, to babu hali, Baba ya ce bai yarda a gaya wa kowa ba. Sai dai duk da haka yau kan na yi kewar Yaya Almu, ji nake tamkar in ganni a gaban shi. Na tsunduma cikin tunanin hidimomin shi da al'amurorin shi iri-iri a gare ni tun daga ƙuruciyata can baya lokacin da nake ganin tamkar ni da shi ɗin uwa ɗaya uba ɗaya muke, har kawo zamana da shi a matsayin zuwan Lailatu da kuma haihuwar Rabi'atu da ta yi da abin da ya yi ta faruwa a tsakaninmu. A wannan na tabbatar wa kaina da cewar ya yi komai don ya yi adalci. Abin da ya faru na kuskure kuwa wannan ajizi ne irin na ɗan adam. Don haka ba ma shi da yake mijina kuma ɗan uwana ba, hatta Lailatu da ke kishiya wacce mafi yawancin saɓaninmu da shi ya auku ne saboda ita, na yafe mata duk wani abin da ta yi, in na gan shi kuma zan roƙe shi gafara kan irin rashin kunyar da na rinƙa yi mishi a dalilin kishi. Ko da yake ni dama ba mai ɗabi'ar maida wa miji magana ba ne, matuƙar dai ba wacce zai ji daɗinta ba ne, balle a je ana jero mishi fiye da abin da yake faɗa, saboda Ummana ta riga ta tarbiyyantar da na cewar shi miji girmama shi kawai ake yi a kuma yi mishi biyayya. Na miƙa hannu na ɗauki wayata na soma danna lambobin shi da nufin kiran shi karo na farko da na yi tun bayan dawowata gida. Har ta fara alamar za ta shiga sai na yi maza na katse ta saboda tunanin wataƙila yana tare da matar shi. Musamman ganin lokacin farkon dare ne, sai dai ina katse ta kiran shi ya shigo. Ta yi ta ƙara har ta katse, ina kallon wayar ban ɗauka ba, ya sake har sau uku ban motsa ba. Sai da na ga ba zai daina kiran ba sai kawai na kashe wayar tawa gaba ɗaya. Tunanin Yaya Almu ya dawo cikin raina, ban san dalili ba, kishi ne yake na ni ina gida a zaune Yaya Almu yana gidan shi tare da matar shi. Tsawon wata 4 na bar mata shi ita kaɗai. Umma da ke kwance can gefe da ita ma ta haƙura da nata mijin ta bar wa Umma amarya saboda wai ba za ta rinƙa bari na ina kwana ni kaɗai a ɗaki da tsohon ciki ba, saboda ba ta san abin da zai faru cikin dare ba. Ta buɗe ido ta kalle ni ta ce min, "Lafiya yau kin kasa bacci ko wani abu yana miki ciwo ne?" Cikin nutsuwa, "Lafiya ƙalau Umma na, Yaya Almu ne kawai." Shiru na yi ban ƙarasa ba saboda ganin yadda ta lumshe idonta a hankali. Ta kuma juya min baya alamar ba ta son jin maganar. Washe gari da sassafe sai ga Yaya Almu ya iso, har cikin ɗaki ya shigo ya same ni. Dan na yi sallah komawa na yi na kwanta.
Ya yi kwalliya sosai, ya yi matuƙar yin kyau, sai wani annuri ke fitowa daga fuskar shi. Ga ƙamshin shi na kowane lokaci a tare da shi. A bakin gado ya zauna ya zuba min ido yana kallo na. Me ya faru Rabi? Jiya kin yi nufin kira na kika fasa. Na kira ki kuma kika ƙi ɗauka, daga baya kuma kika kashe wayar. Me kike son gaya min? Na ce ban kira ka ba. Ya yi murmushi ya ce ban san ki da ƙarya ba Rabina. Gaya min kawai in kin ji kewata ne. Na ɗaura fuska na ce in yi kewarka saboda me? Tun da kai ba tawa kewar kake ji ba. Ya ce uhum, Rabi kenan. Dama kin zo kin zauna a gida ne don kina tunanin zan rinƙa kewarki? Don ki samu ki yi ta azabtar da ni da haka? Duk abin da kika rinƙa yi min muna sai kin baro gidanki kin dawo nan kin zauna saboda in yi ta azabtuwa da kewarki? Saboda in ƙuntata in kasa jin daɗi? Don kina ganin in ba kya nan a gidan ba zan samu nutsuwar da nake buƙatar samu ba? Saboda ki nuna min ni ɗin ba komai ba ne a wurinki? Saboda ki nuna min cewar za ki iya yin rayuwa mai daɗi ko da kuwa babu ni a kusa da ke? Har ma kina ganin in kin yi nesa da ni za ki fi samun kwanciyar hankali? Don haka ma kika tanadar wa kanki wurin zama? To in ke mace za ki iya nuna min irin wannan jarumtakar, to ni namiji ko fa ni iyakar kuma gatan da su Umma da Baba za su yi miki bai wuce dai wanda suka yi miki yanzu ba. Su yi ta tattalinki suna tarairayarki kina ƙiba irin ta rashin zuciya, ni kuwa fa ya zuba min ido yana kallo na, ban san dalili ba sai kawai na ga na kama yi mishi kuka. Bai fasa ba ya ci gaba da maganar shi, zaman gidan nan da kike yi dai, ke ma kin san ba bisa yadda na kike yi ba. Fin ƙarfi na aka yi aka riƙe min ke, don haka ke kin fi kowa sanin irin zaman da kike yi. Na je na kai ƙara gun Baban Tudu, shi ma ban san me Baba ya ce mishi ba. Ya ce wai in ɗan ƙara haƙuri kaɗan. To zan ta yin haƙuri Rabi, ba kaɗan ba ma, zan yi mai yawa. To amma ki sani daga yau ban yarda ki sake fita daga cikin gidan nan ba. Ko kuwa gidan Junaidu ne balle in ji labarin kin je wani ko kuwa yi wa su Umma rakiya ne zuwa tafiyarsu. Ki gaya musu na ce ban yarda da fitar ki ba zuwa ko ina ba. Ki yi ta zama a gida tunda gidan ya yi miki daɗi. Kukan da nake yi ya tsananta saboda na kasa hana kaina yin kukan a dalilin kalaman da yake jerowa waɗanda ba masu daɗin ji ba ne a wurina, don kuwa alama ce na yana cikin fushi mai yawa game da zaman nawa. Sai ya ƙara matsowa kusa da ni yana cewa gaya wa Baba yau za ki koma ɗakin ki Rabi. Sai mu yi tafiyarmu ki koma ɗakinki ki yi zamanki. Ke kin san ina son ki fiye da komai a duniya. Kin sani sarai ke ce mafi darajar abin da nake da shi a rayuwata. In kin yi abin da kika yin ne don ki horar da ni, ki nuna min matsayinki, to na hori Rabi. Na kuma ƙara jinjina al'amarinki. Tun da gashi da barinki gidan ni ma na kasa zama a cikin shi. Rabon da in yi kwana 7 ina zaune a gida har na manta Rabi. Yau ina nan ne gobe ina can, ki yi haƙuri ki yafe min abin da na yi miki. Wanda ya sa kika yanke wa kanki hukuncin yin nesa da ni ba tare da kin yi tunanin abin da hakan zai. Ganin da na yi Yaya Almu yana shirin a ƙasa don ya roƙe ni ya sa na yi zumbur na miƙe daga kwanciyar tawa na zauna a tsakiyar gadon ina roƙon shi. Kar ka yi min haka Yaya Almu, ba sai ka durƙusa min ba, zan dawo ɗakina. Da sauri ya ce min yaushe, kan in ba shi amsa sai ya sake zuba min ido. Cikin nutsuwa yana min wani irin matsanancin kallo da ya yi dalilin da na yi maza na janyo abin ruhuwana na rufe ƙirjina da ya zuba wa ido. Ciki ne da ke Rabi? Na yi maza na ce mishi wane irin ciki? Cikin lafiya? Ni mai haihuwa ce? Ya ce to, ƙirjinki da ya cika. Ban taɓa ganin nonuwanki sun yi irin cikan da na ɓata ido na ce mishi ka game. Na yi maza na miƙe na shige banɗaki. Na yi wanka har na fito yana zaune a wurin. Zaman jiran fitowa na yake yi. Me yake canza ki kika zama haka Rabi? Na ce zaman gaban iyayena. Na samu kwanciyar hankali da nutsuwar da nake buƙata. Ban yarda da ke ba Rabi, dole akwai wani abun da ke tafiya wanda ya sa Baban Tudu ya haƙura ya huce fushin da ya zo da shi. Ya bar ki kike zaman gidan nan. Na ce to ko ma menene ai kuma ba ciki ba ne tunda.
Yaushe rabon wani abun ya haɗa mu? Kai ma yanzu ai ba za ka so a ce maka ni ina da wani in dai ba nema kake wata babbar magana ta taso ba. Wuce shi na yi cikin hanzari na nufi ɗakin Umma Amarya, a can na karya na kuma yi zamana tare da ita. A ran nan a gida Yaya Almu, sai dai ni kam ban yarda mun sake zama da shi a wuri ɗaya ba. Kwana 2 bayan nan ya sake dawowa gaban Umma yana magana da ita kan komawa gidan shi. Ya ce, Umma, in zama da Lailatu ne ba ta so, sai in canza wa Lailatun wani gidan. In kai ta wani wuri, don ita ma dama tana yi min magana a kan in Rabi za ta dawo, to ita in bar ta a wannan gidan. Na ce mata a'a.
Wannan gidan ai don Rabi aka gina shi, sai dai in ma raba sun zan yi, ita in kai ta wani gidan. Umma ta ce kul ka ce za ka raba su, su zauna tare ai ya ishe su, su yi haƙuri da juna kawai. Kai kuma ka yi ƙoƙarin yin adalci a tsakaninsu. Shi kenan, ya yi maza ya ce to Umma, to yaushe za ta koma? Ta ce to bari in ga Alhaji anjima zan yi magana da shi, ko zuwa gobe sai ka dawo ka ji yadda muka yi. Ya ce a'a Umma, ai wannan karan na riga na yanke wa kaina hukuncin in yi ta zama a gidan nan. In jira har zuwa lokacin da za ku yanke abin da ke tsakanina da Rabi. Ku ba ni ita ko kuma ku gaya min dalilin riƙe ta da kuka yi. Ni ban taɓa ganin kun yi wa wani irin abin da kuka yi min ba. Umma, ban kuma san dalilin da ya sa kika yarda aka yi min hakan ba. In wani laifi na yi miki, ki yafe min. Ya durƙusa da gwiwoyinsa duka biyu a gabanta. In har za ki juya min baya Umma, to kenan na zama ba ni da kowa a duniya. Ki yafe min Umma. Nan da nan Umma ta soma share hawaye a idonta tana faɗin ba ka yi min komai ba Lamiɗo. Ba ka yi laifin komai ba Baba. To me za ka yi min? Me zai faru da har za ka yi tunanin wani abu zai shiga tsakanina da kai Babangida? Ya sake ɗago ido a hankali ya kalle ta cikin nutsuwa ya ce mata, to me yasa aka raba ni da matata kina kallo Umma? Ai kin fi kowa sanin ina son ta. Saɓanin da ke shiga tsakaninmu ai ba ƙiyayya ba ce. Yau da gobe ne, ke ma kuma kin sha gaya min cewar zaman aure haƙuri ne. Duk yadda aka kai da son juna in ba a yi haƙuri ba zaman ba zai yiwu ba. Ki ji tausayina mana Umma. Ba fa na iya zama a gida sosai, ba na jin daɗi, ji nake tamkar na yi laifi. Iyayena sun ƙwace matar da suka bani saboda ban iya riƙe ta ba. Kafin Umma ta san abin da za ta ce mishi sai ga Yaya Junaidu ya shigo da saurin shi kamar an aiko shi. Zo mana Mustapha, dama Kaduna zan tafi don in ganka sai na ji an ce kana nan ka zo. Yaya Almu ya miƙe suka fita. Suna barin ɗakin na kalli Umma cikin sanyin jiki na ce mata, Umma, yau kuma fitsari a zaune nake yi. Na yi na yi kuma in tsaida fitsarin na kasa. Da sauri ta ce min, fitsari Adawiya ko dai haihuwa ce ta zo? Tashi mu gani. Na yi ƙoƙarin motsawa in yunƙura in tashi. Na kasa janye ƙafata. Da na miƙe na sake kallon ta cikin nutsuwa na ce mata, Umma, masokiya ta riƙe min ƙafafuwana duka biyu ba zan iya tashi ba. Nan da nan jikin Umma ya kama ɓari tana faɗin, wataƙila dai haihuwa ce ta zo miki a Allah dai ya raba ku lafiya. Tana faɗin hakan ta kama kuka. Kuka sosai Umma ta kama yi. Ta kuma kasa hasala komai. Kukan da take yi ɗin ya bani tausayi. Don na san abin da take tunawa wanda kuma shi take tsoro. Na kalle ta cikin nutsuwa na ce mata, ki yi haƙuri Umma. Umma Amarya ta shigo daidai lokacin da cikina ya yi wani irin murɗawa mai tsanani. A firgice na kama salati ina ambaton sunayen Ubangiji. Da sauri Umma Amarya ta riƙe ni ta kai ni wani ɗaki da ke kusa da na Umma na ta kwantar da ni kan wani gado wanda dama a kan shi nurse ɗin da ke zuwa duba ni take yi min awo. Ki yi haƙuri Adawiya, ki yi haƙuri. Yanzu likita zai zo ya duba ki, don na ce a kira shi. Tana maganar tana shafa ni, bayana take shafawa tana kuma gaya min kalamai masu kwantar da hankali. Zuwa can wani irin ciwo ya sake taso min mai tsananin ruɗarwa, na yi matuƙar kiɗimewa ina faɗin, wayyo Allah, wayyo Allah. Ita kuwa Umma tamkar ba ta jin tausayin halin da nake ciki. Ta ƙi ta bar ni in huta sai faɗi take yi, yi nishi Adawiya, yi nishi mai ƙarfi.
Ga kan yaro nan ya iso, yi nishi mai ƙarfi sosai. Na yi matuƙar dagewa da iyakacin ƙarfin nawa na yi nishin da take cewa in yi. Cikin yardar Ubangiji sai ga shi a hannunta. Yana ta faman kyara kuka, ita kuma bata kula ba sai tofa mishi addu'o'i take yi ta ko'ina. Nan da nan kuma ta tauna dabino a bakinta ta ɗiga mishi ruwan a nashi bakin. Sannan ta matso kaina tana nuna min shi. Kin gan shi Adawiya, ɗa namiji ne. Bari in miƙa wa Hajiya ta gan shi. Tana kai shi ta dawo kaina bata bar nurse ta taɓa ni ba. Sannu Adawiya, sannu da ƙoƙari, ke kam jarumar yarinya ce. Ga ki kuma da haƙuri. Har Umma ta gama abubuwan da za ta yi min. Kalamai masu daɗi na fatan alheri da addu'o'i take yi min. Don haka har ta gama ban gundura da komai ba. Da kanta ta yi min wanka, ta riƙo ni ta dawo da ni ɗakin Umma ta ba ni mai na shafa. Ta miƙo min doguwar riga mai laushi sabuwa. Na sanya bayan na sanya sabbin underwears. Ta ba ni tea na sha sannan ta ce wa nurse ɗin, to zo ki yi mata allura. Ta juya ta fita. Lokacin ba ta iya yin komai saboda tsananin tsorata da ta yi. Umma Amarya tana fita sai ga Baba ya shigo da saurin shi. Iko sai Allah, uwata, ikon Allah. Yau uwata ta haifar min ƙani, sannu uwata, sannu da ƙoƙari. Kin ji? Wani abu yana yi miki ciwo ne? Na yi maza na ce mishi a'a Baba, lafiya ta ƙalau. Ya miƙa wa nurse yaron ya ce mata, gama kintsa shi, sannan ya koma jikin Umma na ya zauna ya ce mata, dubi nan. Ya nuna mata ni da ɗan yatsan shi ya ce mata, uwata ta haihu lafiya, ita da ɗanta lafiyarsu ƙalau, babu wani dalilin wannan kukan da kike yi. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ta. Wannan mafarkin da kika yi ba komai ba ne, dama na ce miki babu abin da zai same ta. Ita da cikinta sai alheri. Tsawon lokaci Baba yana rarrashinta. Na ɗago ido na kalle ta na ce mata, Umma ki yi haƙuri, ki bar kuka, ni lafiya ta ƙalau. Taimake ni ki bani abin da zan ci, don ji nake tamkar an sace min kayan cikina. Da sauri Umma ta miƙe, bari in sake haɗa miki tea. Na yi maza na ɓata rai na ce, tea kuma Umma, tea me zai yi min? Ni tuwo za ki bani ko sakwara. Ana cikin haka sai ga Yaya Almu ya shigo da saurin shi. Sallama ya zo zai yi, zai tafi gida. Umma ta yi maza ta ce mishi, to ɗan dakata min kaɗan Lamiɗo, ina zuwa. Ta yi maza ta ɗauki yaron ta danƙa mishi. Ta ce, ungo wannan duba min shi tukunna kafin ka tafi. Yana zuba wa yaron ido ya nemi wuri ya zauna cikin sanyin jiki da natsuwa. A hankali ya buɗe baki ya ce mata, to da dai Rabi ta yarda da cewar da na yi mata tana da ciki, sannan haihuwa wani abu ne mai sauƙi, to sai in ce Rabi ce ta haifar min shi, Umma. Don kuwa kama da ni da Baba ya yi, kin ga kuwa kama da gidan nan yake yi. Inda so kuwa shi ne namu, ai da ni ne na dace da haihuwar Umma, ba wani ne zai haifa ba. Cikin nutsuwa Umma ta ce mishi, naka ne Lamiɗo, Adawiyarka ce ta haifar maka shi. Tsawon lokacin yana zaune kanshi a sunkuye idanuwan shi kan yaro, ko ƙifta su baya yi, yana kuma sauraron abin da Umma ke gaya mishi. Na cewar ba a ƙwace maka matarka ba Babangida, an dai riƙe maka ita ce don ta samu kwanciyar hankalin da za ta haifar maka ɗanka lafiya, musamman da yake cikin nata mai larura ne. Ko shi yayan Tudu da ya zo kan maganar ku roƙon da Alhaji ya yi mishi kenan na a bar mishi ita ta haihu. Shigowar da Umma Amarya ta yi riƙe da food flask mai wuri biyu a hannunta na dama ga kuma plate a ɗaya hannun nata ya sa hankalina ya tashi daga sauraron zancen Umma ya koma kan Umma Amarya da abincin da ta kawo min. Tuwon dawa ne miyar kuka da aka yi da naman kaji. Ga man shanu da yajin daddawa. Ya ji, Umma haɗa min miya da tuwon kawai a wuri ɗaya. Ta yi murmushi saboda ta san ba ɗabi'ata ba ce yin hakan. Na gama cinye tuwon da ta zuba min ɗin na kalle ta na ce mata, na ƙoshi, bari in shiga toilet in wanke hannuna. Ba na son wankewa a nan a zaune. Ta ce to bari in riƙe ki don ba ƙarfi ne da ke ba.
Kash, masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗiga aya, lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu.
Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tasharmu mai albarka, wato Labari Hausa TV, domin samun ci gaban littafin namu. Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura. Mun gode.